Want anybody to smash any vehicle. Our protest is going to be very peaceful. We don't want to give any opportunity for anybody to claim that our peaceful procession is going violent. Jama'a, saurara, abin da muke faɗa shine mun riga mun ce muku cewa wannan zanga-zanga na lumana ne domin mu samu canji a ƙasarmu. Ko ba haka ba? Saboda haka mu shugabanni za mu gaya muku hanyoyin da za mu bi. Yau za mu tashi daga nan, za mu bi ta Wuse, za mu bi ta Mega Station, za mu bi ta Area 1 kamar yadda muka je jiya, kafin mu tsaya mu zanga-zanga mu na lumana. Ba ma so kowa ya kada wani, ba ma so kowa ya bugi motar wani. Saboda haka muna so ku ba mu wannan assurance. Kun yarda da haka? Kun yarda da haka? Kada a je kantin wani a ce za a ɗauki kayan wani, domin ba ma so mu ba gwamnati avenue da za su ce ba ma zanga-zanga na lumana. Saboda haka na tabbata cewa yau, this is the fourth day, kwana na huɗu kenan. Idan Allah ya yarda za mu samu biyan buƙata. In Allah ya yarda za mu samu biyan buƙata. Ana fata haka? Ana fata haka? Saboda haka ina kira mu kwanmu da kwarkwatanmu mu ba da goyon baya 100%. Alalo, alalo! Alalo, alalo! Alalo, alalo! Ba gudu! Ba gudu! An tabbata! An tabbata! An tabbata! Mu za mu
Ina da magana, ina da magana. Ina da magana.
Shugaba yanzu zai yi magana.
Ina da magana.
Ina so mu saurara sosai.
Alalo,
alalo. Jama'a, abin da muke cewa a kullum,
Let's go.
A kullum ba a samun biyan buƙata a cikin ruwan sanyi. Dole sai an tashi an miƙe an yi gwagwarmaya. Jama'a, abin da nake so in faɗa mana cewa wannan abin da muke yi, mu mun sani muna yi ne saboda Allah, saboda 'yan uwanmu. Ana ta raɗe-raɗi da yawa, wannan kuma alhaki ne namu, amma Allah shi ya fi sanin daidai, amma kuma gaskiya ba ta ɓoyuwa. Ko jiya saboda mun je mun yi tarurruka da jami'an gwamnati da abin nan, ba maganganun da ba a faɗe. Amma ina so in faɗa muku, a matsayina na musulmi, na rantse da girman Allah, har zuwa yanzu ni dai ban san wani ya zo ya ce ga kwabo za a baka ba, bare kuma a ce na karɓi kwabo ko naira wani. Saboda haka na rantse muku da girman Allah, muna yin wannan abu ne saboda Allah, saboda kishin ƙasa. Idan duk wannan maganganu da suke yi, ko dai su da suka, in sun ba wani kuɗi, to su zo su ce ai wannan da yake magana mun baka kuɗi. Ko kuma duk wanda ya karɓa, Allah ya tona asiri. Akan wannan gwagwarmaya, in Allah so za mu ci gaba, ba don wani abu ba sai don muna son ƙasar nan ta ci gaba. Saboda haka, kamar yadda muka ce za mu yi zanga-zanga na lumana, wannan shi ne zai karya ƙashin bayan gwamnati, shi ne zai sa ta sauko. Saboda dole ba ma mu nan ƙasa ba kawai, a ƙasashen waje ma za su dinga magana, yaya za ku bari mutane na ta wahala, talakawa suna ta wahala? Amma kada mu yi wani abin da zai ba gwamnati dama, domin abin da suke nema kenan, kuna ji ko? Su samu wani dama su ce ai an fara fasa motoci, an fara shiga kantin wasu, an fara dukan mutane. Saboda haka sai su sa dokar ta ɓaci a Abuja, yadda zai zama sai sojoji da 'yan sanda ne za su zama a kan titi. Zai zama ba za mu samu damar fitowa ba kenan. In ba mu fito ba, ba za mu iya faɗa ma gwamnati abin da muke ji ba. Saboda haka kar mu ba su wannan daman. Yadda kuma za mu yi ba za mu ba su wannan daman ba kawai shine mu bi ta hanyar lumana, jama'a su taru. Dole gwamnati sai ta gaji ta ce kai, babu yadda za mu yi. Kuna gani a wasu ƙasashen ma idan ana irin wannan,
Mutane su dage su ce ba su yadda ba. Gwamnatin da kanta take cewa bari ma mu sauka mu bar mulki.
Gaskiya ne.
To ba abin da muke so ba kenan. Mu abin da muke so shine ƙasar mu ta zauna, shugabanninmu su daina zalunci, su daina cin kuɗin jama'a, sannan kuma su yi mana aikin da muke so, kar kuma su kuntata rayuwarmu. Ko ba shi muke nema ba? To kuma in Allah ya yarda sai mun cimma wannan buri. Ba muna cewa wai sai mun tura wata gwamnati bane, wata gwamnati ta zo. Abin da muke cewa shine jami'an gwamnati su yi abin da talakawa suke so. Muddin suka yi wannan, shikenan. Idan an ce an ninka kuɗin mai, saboda Allah an taimaki talaka ne? Ba a taimaki talaka ba. Saboda haka muke cewa sai an koma baya naira 65 ɗin nan da ake sayar da mai. Abin da muka ce kenan. Kuma ko wani ya ce muku wani mun ce wani abu daban, wannan ƙarya ne. Abin da muka tsaya a kai kenan, cewa sai an koma naira 65.
Zahiri gaba bana. Muna da shawara, muna da shawara.
Please pardon me, I find it very, very important.
Oya, oya, make we waka, make we waka.
I find it very important to address people in the language they will understand us. That is why I had to do so. What we are saying is that we are continuing with our protest, which is peaceful. We urge everybody to participate in a very peaceful manner. We don't want anybody to create violent scene that will warrant government to place a state of emergency in Abuja, thereby stopping us from coming out. Comrades, they say we are going to get tired. They say we cannot do it for more than 2 days. Today is the fourth day. And the number of people is increasing. Are we tired? No. Are we going to be tired? No. Therefore, we must achieve our aim. Yes. But we must achieve it through very peaceful means.
Yes.
We have told government in no uncertain terms, we as leaders, we have responsibility. We have been attending meetings, especially with the Senate and the House of Representatives.
Yes, I witness.
On every occasion, we restate the mandate we are given by our people, that government must revert back to 65 naira. And thereafter, if they want discussion, we can always discuss. We have not said that we have agreed on any price reduction. What we said is that we have a mandate which is standing and that will continue to strike until government goes back to 65 naira per litre. So let us get prepared, comrades. Let us not get tired. As I told you yesterday, if need be, we are likely going to change style as from next week.
Yes.
Maybe we'll try and get very strategic positions to occupy in Abuja and make sure that we will not leave that place until the decision is reversed.
All over Nigeria, all over
Nigeria people. Save Nigeria people. Thank you very much.
Let's go.
Thank you very much, the President of the Nigerian Labour Congress. Please, comrades, it's a peaceful procession. It should be not violent. We want to acknowledge our brothers in white. I don't know where they came from, but they are Nigerian.